Amira, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim.
Ni kam ɓoye-ɓoyen nan ya ishe ni haka Shamsiyya, lokacin da ya kamata a ce ki fito haka ya yi, tunda abin yanzu ya zo da sauƙi, suna zaune a cikin gidan nan, kin ga a gaban kowa da kowa asirinta zai tonu, matar nan ta tafka zalunci da yawa, Gwaggo ta ce tare da ɓallar goron da Shamsiyyar ta kawo mata, don wajen 10 na dare ta zo gidan lokacin su Hanne sun kwanta ba ma kowa, duk tana waya da Gwaggo a kan komai, don har zuwan su Zinatu gidan sai da ta sanar da Gwaggo, inda ta nuna wa Gwaggo ba ta son ta yi gaggawa, so take ta fara da yi musu wasa da hankali, inda da 2 Gwaggo ta ce Habu ya je ya ɗauko Samha, ko da ya je ya tura mai gadi, sai Shamsiyya ta ce Imtihal ta bi Samhan su je. Ko da suka fito Habu sai ya tsinci kansa da farin ciki, da ya ji Emma ta ce mamanta ta ce ta bi Samha ta yi kwana 2. Yana matuƙar son Emmi, da bai san dalilin da ya sa yake jin ta a ransa ba, yakan ɗan bugi cikinta don ya ji wani abu game da mahaifinta da Barista Aisha, amma ba ya jin komai daga wajen Emmin. Ko da suka isa gidan, Hanne haka ta rinƙa bin Emmi da ido, don ta ga kamanninta da Shamsiyya sosai, inda ta kasa haƙuri ta bi su ɗakin Gwaggon, don nan suka shige gaba ɗaya. Tana shiga ɗakin ta ga Emma da Samhan a zaune a gefen Gwaggon, Habu kuma na zaune a kan kujera suna magana da Gwaggon. Shamsiyya kuwa da zuwanta ta zauna a kujerar da ke kallon na Habun, ta riƙo hannun Emmi ta hau tambayar ta sunanta. Emmi ta mata gurgurarren Hausarta da sunanta Emmi, Gwaggo kuwa ta wayance don sai take ganin kamar Hanne za ta iya ganowa jinin Shamsiyya ce, ita ma ta hau jefa wa Habu tambayar a ina ya samo Emmin, a nan Habu ya hau mata bayanin ai 'yar maƙociyarsu ce Barista Aisha. Ya hau tuna wa Hanne ita wacce ta buɗe taron bikin Amjad da addu'a wannan Barista Aishan. Hanne ta gyaɗa kanta tana, Gwaggo wallahi sai na ga yarinyar nan ta mun kama da Shamsiyya, ki kalle ta sosai za ki ga kamanninsu, ita ma Barista Aisha a ranar wallahi sai na ji muryarta kamar na Shamsiyya, har Abban Amira sai da na faɗawa a ranar ya ce min gizo muryar take yi min. Kai Hanne, ta ina yarinyar nan suke kama da Shamsiyya, ai duk da na tsufa ina da ido, gaskiya ba ta kama da ita. Habu kuwa ido ya ƙura wa Emmin, tun da ya ji abin da Hanne ta ce kamannin Shamsiyya yake gani a jikin Emmin, sai a yanzu da Hanne ta faɗa ya fara tuna dalilin da ya sa idan ya ga Emmin sai ya ga tana masa kama da wata wacce ya sani, amma bai san wace ce ba. Gwaggo da gaske Hanne take, wallahi Emmin nan kama da Shamsiyya, ko dai kuna da wata 'yar uwa mai kama da Shamsiyya ne ba ku sani ba Hanne, kai ma ka ga kamannin nasu ko? Hanne ta ce tana ci gaba da kallon Emmin da ta riƙe hannunta gam, don har tsayin hanci da girar irin na Shamsiyya ne, har yatsun hannunta. Na gani Hanne, a yanzun da kika faɗa wallahi na ga kamanninta da marigayiya. Lalle na yarda duk na fi ku gani. Ta ya wai yarinyar nan take kama da Shamsiyya? Yo ko tana kama da Shamsiyya shi kenan sai ya zama tana da haɗi da Shamsiyyar da ta daɗe da rasuwa ita da cikin jikinta da Imtihal? Ai dama ana samun haka, sai ka ga wani ba dangin iya babu na baba amma sai ka ga kamanninsa da wani, idonku ne kawai ma, ni ban ga kamar da suke ba. Haka ne Gwaggo, kama ce kawai amma zan so na ga mahaifiyarta, wallahi har muryarta fa irin na Shamsiyya ne. Ai Barista Aisha ba ta ganuwa, amma ni ma zan so na ganta don gaskiya na ga kamannin 'yarta da Shamsiyya. Ai sai ku yi ta yi kuma, Samha ja ta ku fita waje ku yi wasanku, cewar Gwaggo, don sai take ganin idan suka ci gaba da kallon Emmin za su gane ma jinin Shamsiyya ce, da wani hirar suka ɗan bar zancen. Hanne ta tashi ta bar ɗakin ba jimawa su Emmin suka dawo ɗakin, inda mintuna a tsakani sai ga Zinatun. Kar ki damu Gwaggo, so nake na kama Zinatu da kyau ta hanyar da ma za ta tona wa kanta asiri da kanta, ba tare da ta wahalar da mutane ba. To ba dai yanzu kin samu komai kike so ba mai ya rage kuma? Murmushi Shamsiyya ta yi ta miƙe tsaye tana Gwaggo, gobe zan turo 'yan biyu gidan nan ina so na fara ɗan ɗaga wa Zinatu hankali, idonki ya zama yana kan 'yan biyun, ke a gobe ki ce kin ga kamanninsu da Yaya Habun. Akwai shirin da nake yi a gobe zan fara aiwatarwa, ina mai tabbatar miki sai kan Zinatu ya kusa zarewa. Murmushi Gwaggo ta sa tana, ki aiko min jikokina da wuri Shamsiyya, don na matsu na gansu. Da haka Shamsiyya ta yi mata sallama ta fito da niƙaf ɗinta ba tare da kowa ya ganta ba. Zinatu, baccin da ya ɗauke ta wuraren asuba ya sa bata tashi buɗe idonta ba sai wajen 12 na safe. Da bala'in sauri ta tashi ta faɗa banɗaki, ta ɗaura alwala da sallar kawai take yi ba wai don ta ma san mai take yi ba, don sallah kamar ma na dole take yin sa, a haka ma ba wai cikakkiyar sallah take yi ba. Tana idarwa ta shirya ta yafa mayafinta, don ba ta ma ji motsin kowa ba, da alama Habun dai tun da ya fice bai dawo ba.
Ko da ta fito a falo ta tarar da Habu a tsakiyar kafet suna karyawa da Amra da ta ɗora 'yarta a cinyar Samha. Yacce Habun ya haɗa ransa ya sa gabanta ɗan faɗuwa. Jiki a sanyaye ta isa wajen kafet ɗin ta zauna tana ƙoƙarin magana. Habun ya jefo mata tambaya da ina Sultana take? Alhaji ban san inda take ba, yanzu shiryawar nan da ka ga na yi neman ta zan tafi yi gidan ƙawayenta. Ka san ba tare muka zo gidan nan ba shekaran jiya, ballantana na san lokacin da ta fita. Zinatu, wane irin tarbiyya kika ba wa yaran nan? Wai har a ce Sultana za ta iya fita wani wajen ta je ta kwana? Kuma jiya da kika dawo kin san ba ta kwana a gidan ba tun ranar da muka dawo ɗin, amma saboda rashin hankali ba ta Sultanar kike ba, sai kike ta wani abu daban. Zinatu, wallahi kin cuce ni. Idan har yarinyar nan ta ɗauko min magana sai na baki mamaki. Don Allah dubi irin tarbiyyar da yaran Sule suka samu, ke gaba ɗaya ma baki damu da yaranki ba, dubi halin da Amra ke ciki, ba ta yacce za ki kai ta asibiti ta samu lafiya kike ba, ta wani abu daban kike. Zinatu hawaye kawai ke zubar mata, don yadda Habun ya rinƙa mata faɗa abu ne da bata saba da shi ba, ta saba da ita ce ma mai yi masa faɗan, ya ba ta haƙuri da rarrashi. Bai ko ƙara kallon fuskarta ba ya ƙara rantse mata, idan har Sultana ta ɗauko masa magana zai ba ta mamaki. Sai da ta ga ya je fita ta ce masa, zan je gidajen ƙawayenta na dubo ta. Ban yarda ba, ba inda za ki je, don ba ke kike auren kanki ba, da duk lokacin da kika ga dama za ki fita, ba tambayar izini ba komai. Wallahi ko bakin gate kika fita ni da ke ne a gidan nan. Idan kun gama karyawa yanzun nan ke da yaran ku tafi wajen Gwaggo ku gaishe ta, umarni na bayar. Daga haka Habu ya sa kansa ya fice. Zinatu ta ɗaura hannunta a kai tana ta shiga ukunta, don wajen Natetan take son zuwa, ga shi Habu ya hana ta fita. Wayar Amra ta karɓa ta shige ɗakinta don ba ta da waya, ta kuma haddace lambar Natetan, sai dai ko da ta kira wayarsa a kashe take. Kuka ta ji ta gode Allah, da ta ga alamar abubuwa a yanzu kwaɓe mata suke yi, ta ma rasa da wane za ta ji. Abin da take gudu da tsanar ma komawa ƙasan su Hanne, ga shi yana neman tabbata, tunda yanzu idan suka je gaida Gwaggon dole su gaida Hanne. Iya wannan bai isa ba, yanzu ba ta san inda Sultana ta shiga ba. Ganin Habu a wuya yake ya sa ta daure ta wanke fuskarta ta fito. Ganin ba kowa a falon har ɗakunan, jikinta ya bata sun tafi gaida Gwaggon. Haka ta fito kamar zuciyarta za ta fashe don baƙin ciki, ta nufi fat ɗin su Hanne. Kafin ta ƙarasa fat ɗin Hanne ta hango Habu a tsaye, Sule da Yaya Ibrahim, sai Ayuba da wasu 'yan iska abokanansa su uku, har da karnuka. Gabanta wani irin faɗuwa ya yi ta tsaya cak, a lokacin da ta ji Habu na Zinatun ce ta ce ma za ta baka auren Sultanar, kuma a yau za a ɗaura muku auren? Ƙwarai kuwa, ka kira ta mana ka ji. Zinatu da sauri ta fara ƙoƙarin komawa tana jin kamar numfashinta zai ɗauke saboda tashin hankali. Ta ji muryar Ayuba da ƙarfi yana surukata ya kike ƙoƙarin juyawa ne? Yau fa ba gudu ba ja da baya sai an ɗaura min aure da Sultana. Na ga mijinki na wani magana kamar bai san zancen ba. Salati Zinatu kawai ta rinƙa ja a lokacin da Habu shi ma ya ƙwalla mata kira. Karkarwar da jikinta ke yi ya sa ta zube a ƙasa. Habu da zuciyarsa ke tafasa ya ƙara daka mata tsawa a kan ta zo mana. Gidan na juya mata ta miƙe ta nufi wajen su Habun, tana bin bango. A daidai lokacin da Gwaggo da su Hanne har da Amra suka fito su ma. Gwaggo kuwa ta hau sakin murmushi tana maganar zuci da Shamsiyya kin san ta kan tsiya, iya wannan ma kawai ya isa ya zautar da ita. Surukata, kamar yacce muka gama tsayar da magana da ke, yau Asabar ga alewa da sadaki na kawo na ɗaurin auren ni da Sultana. Kin san na ce miki idan har kika ƙara kawo min wani magana, wallahi sai na tona miki asiri. Abin ma zai fi min daɗi ga mijinki a tsaye ga 'yan uwansa ga kowa ma. Zinatu kuwa hankali a tashe ta isa wajen Ayuban jikinta na bala'in rawa, ta hau magana kamar numfashinta zai ɗauke. Ayuba, yau za a ɗaura ma aure ai da Sultana, kar ka wani damu. Alhaji, dama Ayuban nan Sultana ta ce tana so, a kan shi ma take ta gudu, don ta ce idan har ba a ɗaura musu aure da shi ba guduwa za ta yi. Alhaji, don Allah ka karɓi sadakin a ɗaura musu auren, kar 'yata ta shiga duniya. Habu kallon Zinatu kawai yake kamar yacce su ma su Sulen suka zuba mata ido, cikin mamaki. Ya rufe hannun da take tana ɗora hannu a kai. Habu kuwa da ya kasa magana tsabar mamaki ma, ya sa Sule karɓe maganar da, Sultanar ce ta ce wannan ɗan daban take so, kuma a kansa ta gudu Zinatu? Eh wallahi tana bala'in son shi, don Allah ku ɗaura mata auren nan saboda ta dawo. Wai dama amaryar tawa guduwa ta yi? Kan uban nan, to ta ya ma za a ɗaura auren bayan ban san inda amaryar tawa take ba? Hajiya, wai ko kin ɗauka wasa ne ya kawo ni? Ina ga bari dai kawai na haƙura da auren nan na faɗa wa mijinki abin da muka aikata ko? Faɗa min abin da kuka aikata ina jin ka.
Habu ya ce ƙirjinsa na sama da ƙasa. Zinatu kuwa ta zube a ƙasa ta hau rusa ihu kamar za ta fasa masa dodon kunne. Ayuba kuwa ya zuba wa Habu ido yana tuna maganar da Shamsiyya ta masa, barazana kawai za ka yi ta yi a kan za ka tona asirin ba tonawar za ka yi ba, idan har kana so na wanke ka kenan, ita kaɗai zan kulle. Ayuba ɗauke idonsa ya yi daga kan Habun da ya matsu ya ji mai zai ce, don ba faɗan zai yi ba. Satinsa ɗaya kenan a wajen Shamsiyya da ta sa aka kamo shi, ya ɗauka irin kamen da aka saba mishi ne, shi ya sa bai ko wani damu ba, don ya san zai fito ba jimawa, don har an gaji da kama shi. Sai dai a madadin da aka kama shi a kai shi station kamar yacce aka saba, sai ya ga an kai shi wani tamfatsetsen gidan da ke kallon gidan su Zinatun. Mamaki ne ya rufe shi da hakan ya sa ya kasa magana, har sai da suka kwashi mintuna a zaune a tamfatsetsen falon, yana kalle-kalle. Ba abin da yake tunani sama da mai ya aikata da za a kawo shi wannan gidan. Fitowar Shamsiyya da bai san ta ba ya sa ya zuba mata ido yana kallon ta, har ta ƙaraso ta zauna idonta na kansa. Da harshen Turanci ta ce wa waɗanda suka kamo shi su ba ta waje na 'yan mintuna. Suka fita waje, ya rage daga ita sai Ayuban da ke ta zare ido yana, wai mai na yi aka kawo ni nan ne?
Murmushi Shamsiyya ta saki tana, kar ka damu, za ka san dalilin da ya sa na sa aka kamo ka.
Ayuba kallonta kawai yake kamar yacce take kallon shi ta cikin farin gilas ɗin da ke sanye a idonta. Ganin ta ƙi magana ya sa Ayuba fara nazarin ko dai aiki zai mata ne, tunda waɗanda suka kamo shi kamar ba 'yan sanda ba ne, bai gan su da kayan 'yan sanda ba. Hajiya, idan aiki zan miki ki faɗa min mana. Murmushi Shamsiyya ta yi ta gyara zamanta tana, aiki za ka min irin wanda ka yi wa wata a shekarun baya. Ina wannan gidan da ke kallon gidana, gidan nake so ka ƙona min da mutanen ciki. Ayuba ido ya zaro waje har gabansa na faɗuwa, don har gobe idan akwai abin da ya aikata da yake hana shi rashin natsuwa da nadama, bai wuce aikin da Zinatun ta ba shi ba. Matar da ya ƙona gidanta da ciki da 'yarta ya tsaya masa a rai, da hakan ya sa ya sha alwashin yadda ba shi da natsuwar zuciya haka zai hana Zinatu zaman lafiya. Hajiya, ba zan iya wannan aikin ba sai dai ki nemi wani. Mai ya sa ba za ka iya ba, ba ka taɓa ƙona gidan mutane ba ne da mutane a ciki? Shamsiyya ta ce tana cire gilas ɗin fuskarta, saboda ta ga ko Ayuba zai gane ta, duk da ta san da wuya ma ya san ta, don ta sha wahala sosai wajen samo shi. Ayuba haka kawai ya ji tsoron Shamsiyya ya rufe shi, yacce ta ƙure shi da ido sai yake ganin kamar daga yacce take jefa masa tambaya ta san ya taɓa ƙona gidan mai ciki da 'yarta. Ka yi shiru, ba ka taɓa ƙona gida mutane na ciki ba ne? Hajiya, wace ce ke don Allah, kin san wani abu a kaina ne? Ni ce wacce ka ƙona wa gida da 'yata a ciki. Wani irin miƙewa Ayuba ya yi ya ja da baya yana kallon Shamsiyya da ta ɗaura ƙafarta ɗaya a kan ɗaya, ta jingina bayanta da kujera, tana kallon Ayuban da ke karkarwa, yana nufo ta da hannu. Kina nufin ke ce wacce Hajiya Zinatu ta ce na ƙona gidanta da 'yarta a ciki? Ni ce wacce aka ba ka kuɗi ka ƙona ni da 'yata. Ayuba ja da baya ya sake yi ya hau girgiza kansa yana, a'a ba ke bace ba, wacce na ƙona gidanta ta rasu da cikin jikinta da 'yarta. Ban tafi ba har sai da gidan ya zama toka, ba wanda ya fito daga gidan. Ayuba ya ƙarasa cikin rawar baki. Dawo ka zauna, kwanana bai ƙare ba, ga ni nan da raina. Shamsiyya ta ce tana nuna masa wajen da ya tashi. Ayuba da ƙirjinsa ke bugu fiye da misali ya dawo ya zauna, har lokacin bai yarda Shamsiyyar ba ce ba, don bai ga ta inda aka fito da ita ba. Ka daina mamakin ganina a raye, rayuwa da mutuwa ta Allah ce. A kan kuɗin da bai taka kara ya karya ba aka baka a kan ka ƙona ni da cikin jikina da 'yar yarinyar da bata fi shekara 2 ba. Ayuba jikinsa rawa kawai yake yi, da zuwa yanzu ya yarda Shamsiyyar ce take magana. A kan gwiwarsa ya tsugunna, ya hau ba ta haƙuri, yana, ban ƙara samun natsuwa ba tun da na ƙona gidan nan da nake tunanin kina ciki. Na yi nadamar karɓar aikin da Hajiya Zinatu ta ba ni, don silar abin da na aikata na zama kangararre, zuciyata ta bushe, na fara aikata manyan laifuka, wanda sanadin haka ya sa na dage ni ma ba zan bar ta ta samu natsuwa ba, sai ta ba ni auren 'yarta. Ba ni labarin komai har zuwa neman 'yarta da kake yi. Ayuba da sauri ya zauna yana jin nauyin da yake ji ƙirjinsa na tsawon lokacin da ya ɗauka ya kwashe Shamsiyya da cikin jikinta da ƙaramar yarinya na raguwa a ƙirjinsa. Ya hau ba ta labarin yacce Zinatu ta nemo shi, ta ba shi kuɗi, da galan ɗin fetur 2 a kan ya ƙona gidan, da yacce Zinatu ta shiga gidan da kanta ta ɗauko Samha, har zuwa kulle gidan da ta yi ta waje, ta ɗan ƙona Samha saboda kar a zargi komai, har zuwa ɓacewar da ya yi daga garin don kar a gano shi.
Zuwa dawowar da ya yi rayuwar Zinatu ya dage a kan sai ta ba shi auren Sultana. Yanzu haka ma Asabar suka tsayar a kan zai je a ɗaura musu aure da Sultana ko ya tona mata asiri.
Murmushi Shamsiyya ta saki don duk ta riga da ta sani tabbacin take so. Daɗin daɗawa ma a ce Ayuba ya fara mata barazanar tona mata asiri idan ba ta ba shi auren Sultana da ta san Habu dai a hayyacinsa ba zai taɓa ba wa Ayuba auren Sultana ba sai Zinatu ta faɗa masa dalilin da ya sa take so ta aura wa Ayuba Sultana. Ayuba kuwa haƙuri ya ci gaba da bata, a kan ya yi nadamar ma karɓar aikin. Shamsiyya kuwa ba ta ce masa komai ba, ta miƙe ta yi waje. Ta kira waɗanda suka kamo shi a kan su tafi da shi su ci gaba da tsare shi a wajensu. Sai da Ayuba ya samu kwana 6 a hannunsu, duk hankalinsa a tashe, yana tunanin ƙila Shamsiyya kulle shi za ta yi. A jiya ta sa aka ƙara kai shi gidan, inda take sanar masa aikin da zai mata. Idan har yana so ta yafe masa ba tare da ta kulle shi ba, ya rinƙa zuwa yana ɗaga wa Zinatu hankali yana mata barazana, don so take ma kafin ta bayyana kanta Zinatun ta tona wa kanta asiri da kanta. Na faɗa ko kuwa za ki nemo min amaryata? Zinatu da numfashinta ya fara ƙoƙarin barin jikinta saboda tashin hankalin tona mata asiri da Ayuba ke son yi a gaban Habu da 'yan uwansa, ciki kuwa har da Gwaggo. Ta miƙe cikin wani irin rawar jiki da baki tana, "Zan nemo maka Sultana Ayuba, a yau zan nemo maka ita, ka je kawai. Idan har na dawo gobe ba ta dawo ba a gaskiya zan tona kawai." Ayuba ya ce yana ƙoƙarin juyawa. Fitan da ya yi ya sa abokanansa juyawa da karnukan da suka zo da shi. Habu kuwa ya sha gaban Ayuba cikin zafin nama yana, "Ni mahaifin Sultana da hankalina ba zan taɓa ba ka 'yata ba. Ka san dai ba wanda yake da ikon aurar da ita sama da ni, to don haka a yanzu ka gaggauta faɗa min abin da kuka aikata kai da ita. Don idan har don rufin asirinta za ta ba ka auren Sultana, wallahi ba zan taɓa ba ka aurenta ba." Alhaji, wallahi ba wani abu da muka aikata da zai tona. Yanayinsa za ka duba, ai ina biye mishi ne kawai amma ba daidai yake ba. Idan kika ƙara magana Zinatu wallahi zan ba ki mamaki. Ina jin ki, miye kuka aikata? Habu ya ce tare da cakumo wuyan rigar Ayuban, don ya zo wuya, duk da bai san wane sirri Ayuban ke son tonawa ba, ya san gagarumin abu Zinatu ta aikata, daga yacce hankalinta ya tashi har wai yacce ya san tana ji da Sultana, za ta iya ba wa Ayuba aurenta a kan dai ya tona mata asiri. Ayuba murmushi ya saki yana, "Ga ka ga ta nan ka tambaye ta za ta faɗa maka da bakinta abin da ta aikata. Ni yanzu ina faɗa ai kamar na yi wa kaina mugunta ne tunda ina son 'yarka. Ko kai kake da ikon ba ni ita ko ma ita ce ba abin da ya shafe ni, ni dai zan zo a ɗaura mana aure. Ina nan zan dawo gobe." Ya fizge rigarsa daga riƙon da Habun ya yi masa. Habu kuwa ya ƙara kai hannu zai damƙo shi, Gwaggo ta dakatar da shi tana, "Ka rabu da shi, ai ba shi ya kamata ya faɗa ma abin da ta aikata ba. Ita ya kamata ka tambaya mai ta aikata haka da har take so ta ɗauki 'yarta ta ba wa ɗan daba don rufin asirinta." "Wallahi Gwaggo ba abin da na aikata ki yarda da ni. Shaye-shayensa kawai ya yi ya zo yana maganganu." Zinatu ta ce cikin tsananin tashin hankali, don ta gama sadaukarwa a yau asirinta zai tonu. Habu ido ya zuba mata kawai yana kallon ta. Yaya Ibrahim ko ya girgiza kai yana Allah ya kyauta. Ya nufi fat ɗinsu, don duk yanzu a gidan Sulen suke. Ɗan Bature ne kawai ba ya gidan. Sule shi ma ciki ya koma yana sakin murmushi, don ya san duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Ƙarshen alewa kuwa ƙasa. Iya Gwaggo ke tsaye a bakin ƙofa, sai Habu da Zinatu da ta yi zaman dirshan a ƙasa. "Mai kika aikata haka Zinatu? Wane irin abu kike ɓoyewa da baki son a sani? A kan a sani gwara ki ɗauki 'yarki ki ba wa ɗan daba." "Wallahi ba abin da na aikata Gwaggo ki yarda da ni. Sultana ce duk ta jefa ni a cikin wannan masifar, don ita ce ta kawo shi ta ce tana so. To yana da ɗan taɓin hankali, idan yana abinsa biye mashi ake yi, idan ba haka ba sai haukansa ya motsa." Wani irin ashar Habu ya lailayo ya maka mata, ya fara ƙoƙarin yin kanta, don ji yake yi kawai shaƙe ta zai yi, har sai ta faɗi abin da ta aikata da bakinta. Gwaggo kuwa ta ƙara dakatar da shi tana ya rabu da ita, ai idan ma wani abu ta aikata take ta ɓoyewa dole dai wata rana asirinta ya tono, don ba mai ba wa Ayuba auren Sultana idan har Ayuban ya ga haka dole shi ma ya tona mata asirin. Daga haka Gwaggo ta koma ciki, ta bar su a nan. Zinatu kuwa sai rusa kuka take yi. Habu na rantsuwa idan har ya gano abin da ta aikata wallahi sai ya ba ta mamaki. Daga haka shi ma ya hanyar wajen, yana jin kansa na ɗaukar ɗumi da abubuwan da ke faruwa da shi.
A yanzu ya fara ganewa Zinatu akwai abubuwan da ta aikata munana da take ɓoyewa. Duk sai a yanzu yake ganin kamar ba a cikin hayyacinsa ya bar Zinatu ta rinƙa abin da ta ga dama ba. Ciki kuwa har da rashin ba wa 'ya'yansa tarbiyya, da silar haka ya sa wai Sultana ta iya barin gidan ba tare da sun san inda take ba. A dakalin ƙofar gidan da ya zauna yana ta saƙa da warwara. To masu saurare.